Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
الرحمن الرحيم. وإن يروا آية يعرضوا ويقولوا سحر مستمر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وإن يروا آية يعرضوا ويقولوا سحر مستمر. Su kafiran Makka da kuka nemi a nuna musu mujiza, a keta musu wata, gashi maimakon su musulunta sai suka ce ba za su yadda ba sai sun bari gobe in matafiya sun zo sun tambaye su tukuna. Washe gari da matafiya suka zo aka tambaye su suka ce su ma dai sun gani jiya, sun ga abun mamaki jiya, wata ya ketu gida biyu. To sai suka ce sihiri ne na manzon Allah, ce sihirun suhira bil qarib wal ba'id, sihiri ne wanda aka yi mutanen kusa suka gani har mutanen nesa ma suka gani. Wani rawa sun yuridu sai su kauda kai in sun ga abin mamaki na mu'jiza, yuridu sai su kauda kai, wa yaqulu sai su ce sihirun, sihiri ne mustamirrun wanda yake ci gaba daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan.
وكذبوا واتبعوا أهواءهم وكل أمر مستقر.
Wa kazzabu wattaba'u ahwa'ahum wa kullu amrin mustaqir. Wa kazzabu sun ƙaryata manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da mu'jizarsa duka. Wattaba'u sun bi ahwa'ahum, ba su da wata hujjar da suka dogara da ita banda son zuciya. Wattaba'u sun bi ahwa'ahum, soye-soye zuciyarsu. Wa kullu amrin, kowane al'amari ko mustaqirrun, yana zaune, gaskiya tana zaune a inda take koda sun karyata ta.
ولقد جاءهم من الأنباء ما فيه مزدجر.
ولقد جاءهم من الأنباء ما فيه مزدجر. حقيقة labarai na mutan da yadda aka yi da kafuransu, wannan labaran sun zo musu, abin da yake akwai abin da yake na tsautuwa wanda duk ya ji wannan kafirin annabi wani sun karyata an halakar da su, kafirin annabi wani sun karyata an halakar da su, su kuma suna karyata annabi din, wato an musu kowace irin tsawa kenan.
Hikmatun balighatu fama tu hikmatun balighatu fama tughni nuzur.
Hikmatun baliga fama tughni nuzur. Waɗannan ayoyi da waɗannan labarai na mutan da an gaya musu kazzawar qawmu Nuhin kaza, kazzawar adun kaza, kazzawar samudu kaza, kazzawar qawmu kaza, ko waɗanne an gaya musu ƙaryata annabawansu an halakar da su, fa kazzabu fa halaknahum. Amma duk da haka fa kazzabu wa kullu wa mustaqir wa laqad ja'ahum min al-anba'i ma fi muzdajar hikmatun baligha. Alquran ne hikima ce wanda ta kai matuƙa, amma duk da haka fa ma tukunin nuzuru, wato gargaɗin masu gargaɗi duk ba su yi amfani ba. Amma tukuni layatu wan nuzuru an qaumin la yu'minuna. Abubuwan mamaki na ayoyi wanda ake nuna na mu'jiza kuru-kuru da kuma nuna dukkan halitta gaba ɗaya, a nuna kudu da arewa, gabar da yamma, sama da ƙasa. Kulun zuru ma za fi samawati wal ard, a ce ku dubi sama me a sama, ku dubi ƙasa me a ƙasa, ku dubi ko ina mana. Wannan bai ishe ku abun mamaki, abun sanin ikon Allah ba. Amma duk da haka fa ma tukunil ayatu wan nuzuru an qaumin la yu'minuna. Ayoyi da mu'jizozi da kuma wa'azi da gargaɗi baya amfanar da mutanen da ba su da imani. Fa ma tukunin nuzur, wato masu gargaɗi ba su amfane su ba.
Fatawalla anhum yawma yad'u ad-da'i ila shay'in
Fatawalla anhum yawma yad'u da'i ila shay'in nukur. Fatawalla anhum, ka rabu da su, ya akwai wanda zai kira su zuwa hiswa, to akwai wata rana akwai wanda zai kira su zuwa, to akwai wata rana akwai wanda zai kira su zuwa hisabi da hukuba da shiga wuta, ba su da iko su saba masa. Yawma yad'u da'i, akwai ranan da mai kira zai yi kira ila shay'in zuwa wani abu nukurin abin ki, hisabi, uquba, wuta, amma ba su da iko su ce ba za su je ba.
خش عن أبصارهم يخرجون من الأجداث كأنهم جراد منتشر.
خش عن أبصارهم يخرجون من الأجداث كأنهم جراد منتشر. Ranan da mai kira zai kira zuwa ga mummunan abu ɗin nan, dole kuma su amsa su bi a guje su je wajensa. To wannan ranar fa ya khushan absaruhum, za ga idonsu suna cikin jin tsoro. Ya khurujuna min al, suna fitowa daga cikin kaburbura, ka annahum, kaman kace su, jaradun muntashir, kaman fari ne wanda suka warwatsu. Wani wuri a ce kal farashil mabsusi, kaman fari ne a shimfiɗe lokacin da za a fito ranar tashin kiyama kenan.
مهطعين إلى الداع يقول الكافرون هذا يوم عسر.
Muhdiina ila da' yaqulu al-kafiruna hadha yawmun asir. Amma suna masu biyayya, masu gudu ila da'i zuwa ga mai wannan kira zuwa shay'in nukurin ɗin nan, dolen su. Yaqulu al-kafiruna, kafirai sai su ce hadha yawmun asir, wannan rana ce mawuyaciyar rana, alal kafirina ghairu yasir, asirun alal kafirina ghairu yasir, wato rana ce mai wuya a wajen kafirai take, ba mai sauƙi ba ce wajen su kafirai, a wajen mu'minai ne take da sauƙi.
كذبت قبلهم قوم نوح فكذبوا عبدنا وقالوا مجنون وازدجر.
Kazzabat qablahum qaumu nuhin fakazzabu abdana wa qalu majnunun wazdujir. Kamun su kafiran Makka su ƙaryata ka ya Rasulullahi, sun ƙaryata annabawa kamun ka zo. Kazzabat qablahum qaumu nuhin, qaumu nuhin mutanen annabi Nuhu dubu ba sun ƙaryata annabi Nuhu, ya musu wa'azi shekara 50,000 suka ƙaryata shi. Qabla qaumu nuhin fakazzabu, suka ƙaryata abdana bawan mu annabi Nuhu. Fakazzabu abdana faqalu, sai suka ce masa majnunun, shi mai hauka ne, kamar yadda kafiran Makka suke gaya maka, su ma mutanen annabi Nuhu kafiran sun gaya masa kar ka damu ya Rasulullahi. Wazdujira, kuma an tsawata masa, shi annabi Nuhu an tsawata masa, ya Nuhu qad jadaltana fa aksarta jidalana fatina bima ta'iduna in kunta minas sadiqina. Ya Nuhu anu'minu laka wattaba'aka al-arzalun qala ma bima kana in hisabu illa ala rabbil la in lam tantahi latakunanna min al-marjumin. In baka bar abin da kake nan za mu jejjefe ka. Sun masa tsawa, sun masa abubuwa marasa kyau.
فدعا ربه أني مغلوب فانتصر.
Da abun ya kai iyaka ya bashi labari, ya Nuhu, wato ba wanda zai sake musulunta, an rufe kenan, mutanen ba za su sake musulunta ba, illa man qadaman fala tafta izma kanu yaf'aluna. Amma kar hankalinka ya tashi akan abin da suke faɗa, amma shikenan an kulle, tunda suka musuluncin dai an rufe, ba za su sake musulunta illa man qadama, sai dai wanda suka yi imani ba, amma nan gaba wanda zai yi. Shikenan sai annabi Nuhu ya roƙon Allah, ya ce rabbi la tazar ala al-ardi min al-kafirin dayyaran innaka in tazarhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kaffaran. Tunda haka ne ba su da amfani, Ubangiji ka halakar da su, kar ka rage komai gida ɗaya, ba su da wani amfani, wato ba su da wani amfani, ko da ka ba su ba abin da za su haifa sai kafirai ƴan uwansu, ka halakar da su komai gida ɗaya kar ka rage. Anni maghlubun fantasir. Fa da rabbu, sai roki Allah ubangijin sai halakar da kafirai. Anni ya ce anni ni maghlubun, an rinjaye ni, fantasir sai ya kawo taimako.
ففتحنا أبواب السماء بماء منهمر.
Fatana abwaba samai bima'in munhamir. Da abun ya gagara ya zama haka, Sai Ubangiji ya ce masa to fasna il fulka bi ayuna wa wahina hatta za ja amruna farat tanuru fadluk fiha min kulli zawjayn ithnayn ko hamil fiha min kulli zawjayn ithnayn. Na umurce ka kai jirgin ruwa har lokacin da alkawarin mu zai cika, sai ka ɗauki mutane a ciki, kowane abu kuma ka ɗauki mace da namiji, mace da namiji. Shikenan sai ya zama yasna'ul fulka. Kullama marra alayk mar'u min qabli sakhiru minhu qala in taskharu minna fa inna naskharu minkum kama taskharun wa sawfa ta'lamuna man yati azabun yukhzi wa azabun muqim. Hatta za ja'una wa farat an-nuru qulna fiha min kulli zawjayn ithnayn wa laka illa man sabaqa alayhi qalu manaman wa ma amana illa qalil. To daga nan sai ya ta sassakan jirgi, ya bar maganan wa'azi. Sai kafirai suna zuwa suna ce, ah, mai wa'azi yanzu kuma kafinta aka koma, suna masa dariya, ayya an bar wa'azin ne yanzu aka koma kafinta sassaka. Sai akwai wani ana ce masa Uju, wani kato dogo, sai ya je ɗauko masa katako, ya ɗauko masa tumba daga ƙasar Sham ya kawo masa, ya kawo masa nan inda yake din. Sannan ya kekketa, ya sassaka, ya yi jirgi. To wannan jirgin shine aka ba shi umarni ya ɗauki mutanensa cikinsu wanda suka yi musulunta, ko da yake ba su da yawa, da sauran abubuwa, ya ɗauki maza da mata. Daga yadda ya gama shikenan sai Ubangiji ya ce fa fatana abwaba sama bi ma'in munhamir. Da lokaci yayi sai muka buɗe ƙofofin sama bima'in da ruwa munhamirin mai zuba, ba tare da gizagizai ba, kawai ruwan yake zuba daga sama, da yadda suke ce kamar da bakin ƙwarya ɗin nan, aka yi ta zuba ruwa, aka yi ta zuba ruwa kwana da kwanaki, bima'in munhamir. Fajjarna al-arda uyunan.
وفجرنا الأرض عيونا فالتقى الماء على أمر قد قدر.
وفجرنا الأرض عيونا فالتقى الماء على أمر قد قدر. Yadda muka bubbuɗe ƙofofin sama su yi ta zubo ruwa, sai muka buɗe ƙasa ba sai ta kawo ruwa, ƙasa ma ta kawo ruwa. Faltaqal ma'u, sai ruwan sama da ruwan ƙasa suka haɗu, ala amri, akan wani al'amari qad qudira, wanda an riga an hukunta shi, an gama shi na halakar da kafirai.
وحملناه على ذات ألواح ودسر.
Wa hamalnahu ala zati alwahin wa dusur, sai muka ɗauke shi akan jirgi ma'abocin katako wa dusurin, wanda aka bubbuga masa ƙusoshi.
تجري بأعيننا جزاء لمن كان كفر.
Tajri bi ayunina jaza'an liman kana kufir. Wato wannan jirgi yana tafiya, yana gudu, bi ayunina, a cikin ganin mu da ikon mu da umurnin mu yake gudu. Jaza'an, wannan sakamako ne, liman kana kufira. Wato mun yi wannan sakamakon yi masa sakayya ne mu kafirce masa shi annabi Nuhu din. Mun yi masa sakayya ne mu kashe kafiran nan saboda shi wanda aka kafirce masa ɗin nan. To da jirgin zai tashi sai annabi Nuhu ya ce wa qala irkabu fiha bismillah mujriha mursiha inna rabbi laghafurur rahim wa hiya tajri bihim fi mawjin kal jibal wa nadahu ibnahu wa qala Nuhu ya wa nada Nuhu rabbahu fa qala rabbi inna ibni min ahli wa inna wa'adaka al-haqq wa anta ahkamul hakimin. قال يا نوح إنه ليس من أهلك إنه عمل غير صالح فلا تسألني ما ليس لك به علم إني أعظك أن تكون من الجاهلين. Wato ku hau, ku hau, in za ku hau ku ce bismillah. Ai aka yi ta hawa, mutane suka hau, dabbobi suka hau, tsuntsaye suka hau, komai dai wanda Allah ya ce ya ɗauki kowanne namiji da mace. Idan ya taɓa dabba, wanda ya taɓa da hannun dama ta zama namiji, wanda ya taɓa da hannun hagun ta zama ta mata, sai ya sa su guda biyu nan saboda iri. To da haka aka cika jirgin, aka je, da ana tafiya ruwa ya haɗu fa manya-manyan kumfa, akwai ɗansa kafiri Kan'an. Sai na ce ya bunayya irkab ma'ana wala takun ma'al kafirin, ya kai ɗan ɗana, ka zo ka hau jirgin mun nan, in fa baka hau ba za ka halaka tare da kafirai. Sai ce shi zai tafi ya hau duwatsu su tsetar da shi akan shi, bai sani ba duwatsun nan ba duwatsu ba ne, kumfan ruwa ne. Sai ya je ya halaka. Shikenan da ya halaka, ga annabi Nuhu ya ce ya Allah Ubangiji na, ka min alƙawari za ka tsiratar da ni da iyalaina, ga ɗana shi ma yana daga cikin iyalai na. Ya Nuhu innahu laysa min ahlik, dan nan naka ba cikin iyalanka, kafiri ne, kafiri ne. To saboda haka ne ake.
ولقد تركناها آية فهل من مدكر.
Walaqad taraknaha ayatan fa hal min muddakir. Walaqad haqiqa taraknaha, mun bar wannan izina, wannan abin lura, wannan aya ta halakar da kafirin annabi Nuhu, wato ya zama aya har abada ga kafirin da za su biyo baya. Adawa in sun zo a gaya musu, Samuda in sun zo a gaya musu, mutanen annabi Lutu sun zo a gaya musu, mutanen Ibrahim in sun zo a gaya musu. Mun bar wannan abu ya zama aya, abin izina, wato a san dai ƙaryata manzanni ba kyau, kowa ya ƙaryata manzanni za a halakar da shi. Fa hal min muddakir, ina wanda zai wa'azantu? Wannan ya isa wa'azi a wurin wanda zai wa'azantu, ina wanda zai wa'azantu? Wannan ya isa wa'azi.
فكيف كان عذابي ونذر.
Fa kaifa kana azabi wa nuzur. Ya ka gani ya Rasulullah, ya kaga azaba ta yadda ta sauka da kafirai? Na cika musu alƙawari, na cika wa annabi na alƙawari, ko na cika wa annabi Nuhu na alƙawari. Ya ka gani gargaɗin da yayi ta yi duk suka yi karɓa? Azaba ta ta sauka lokacin yadda ya kamata. Na cika alƙawari wa annabi na, ka gare yadda ƙarshen masu gargaɗi in an yi gargaɗin su yadda yake zama. Saboda haka mutanen ka su ma su shirya.
ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. ولقد حقيقة يسرنا القرآن، dama mun ce muku hikimatun baligha fama tughnin nuzur. Alquran na hikima ce wanda ta kai matuƙa matuƙar iyaka. To walaqad haqiqa yassarna alqur'ana lizikri, mun sauwake wannan alqur'ani naka wanda muka baka ya Rasulullah, babbar mu'jizarka, lizikri, don ya zama wa'azi. Fa hal min muddakir, ko akwai wanda zai wa'azantu? Shi alqur'ani shi kadai ne littafin Allah wanda Allah ya sauwake shi saboda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ubangiji ya ce wa inna asarna bi lisanika litubashshira bil muttaqina wa tunzira bil qaumal ludda. Mun sauwake wannan alqur'ani ta harshen ka ya Rasulullahi. Duk littattafan Allah babu littafin da aka haddace sai Qur'ani. Littafin Annabi Musa at-Taura mutum huɗu ne kadai suka haddace shi. Annabi Musa ya haddace shi, Annabi Harun ya haddace shi, Yushau ya haddace shi, Uzairu ya haddace shi. Shi yasa ma da yake ya rubuta shi da ka suka ce kai wannan mamaki kam zai zama gashi kuma shekara da shekaru ba a gan shi ba, domin da ya mutu shekara 100 ya mutu, daga ba aka tashe shi. To da aka tashe shi ne aka rasa littafin attauran, sai ya rubuta musu shi da ka, suka ce kai wannan lamarin nan nasa kam kila dai dan Allah ne, a'udhu billahi, kafirci dai kawai, Allah ba shi da da lam yalid wa lam yulad. To saboda haka ba littafin Allah wanda bayin Allah suka haddace sai alqur'ani. At-taura ita ce babban littafi bayan Qur'ani wanda aka saukarwa annabawa bayan Annabi Musa. Annabawan Bani Isra'il da shi suke hukunci, amma ba wanda ya haddace sai mutum huɗu. Saboda haka muke cewa duk duniya ba wanda ya haddace Bible, duk duniya ba fasto kai ba paparoman da ya haddace Bible. Saboda haka Qur'ani mu'jizar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Mu kuke ganin yaran mu masu shekara bakwai bakwai da aihuwa, bakwai da aihuwa yaro ya haddace Qur'ani saboda mu'jizar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shekara 7. Duk duniya babu littafi mai shafi 700, amma yaro mai shekara 7 da aihuwa ya haddace shi sai Alqur'ani. Alqur'ani wani irin rubutu za ka tarar ya kai shafi 700, wani wuri ya fi haka, wani wuri ya kasa haka. In mun ɗauka 700 ɗin, to babu littafi mai shafi 700 kowane irin littafi a duniya, kowane subject na duniya littafi ne babba shafi 700, amma ga yaro mai shekara 7 ya haddace shi. Babu littafin a duk duniya sai wannan alƙur'anin da yake hannunmu. Ashe wannan ya gaskata cewa littafin nan daga Allah yake, kamar yadda surar gaba za ta gaya mana, Ar-Rahmanu allama al-Qur'ana khalaqal insana allamahu bayana. Abin da yasa ake haddace shi saboda wanda yayi littafin ya aiko da shi shine ya halicci wannan yaron da ya haddace Qur'ani, hada su ba wuya. Duk littafin da mutum yake karantawa, wanda yi ka daban, wanda ya littafin daban. Amma in Qur'ani ne wanda ya kawo shi ya yi ka, hada ku ba wuya. Saboda haka mu'jiza ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa muke maimaita kullun dai duk duniya kowa ya san Annabi Muhammadu manzo ne daga Allah, addininsa gaskiya ne, Qur'aninsa gaskiya ne, tunda ya zama gagarau ba wanda yake iya 420 ya fi shekara 1420. In ka ɗauko shekara 13 ka haɗa da dubu da 1426, sai ka samu shekarun sun yi yawa, amma har yanzu nan gashi sabo fil, kullun yaran musulmi suna haddace shi, kullun yaran musulmi suna haddace shi, kuma kullun kowane gari kaje ana ɗabba'awa ana miƙawa duniya, ana ɗabba shi ana miƙawa duniya. Ba a taɓa yin taron za a gyara shi ba. Ba inda aka taɓa kiran taron ya kamata a gyara Qur'ani, shekaru sun yi yawa. Babu. Qur'anin nan daga Allah yake, gaskiya ne, duk magana da ta saba masa ta zama ƙarya. Kamar yadda muke ji cewa wai za a yi wasu dokoki cewa za a canja, za a yi wasu dokoki na kiyaye haƙƙin mata da haƙƙin yara. Yara ba za a ladabtar da su ba, kuma mata in sun yi ƙaran an ba su rabin gadon namiji, su yi ƙara a kotu a musu hukunci, kuma ba za a aurar da ita ba sai ta kai shekara 18. Duk waɗannan dokoki ne wanda suka saba wa musulunci, suka saba Alƙur'ani. To in an kawo wannan dokokin, muna kiran ƴan majalisa musulmi kar kowa ya sa hannu. Duk wanda ya sa hannu ya ce ya yarda, ya zama kafiri, ya soke Alƙur'ani da shari'ar musulunci kenan, ya zama kafiri, kuma zai shiga azaba tare da kafirai ƴan uwansa har abada. Kuma ko an yi dokoki, mu ba za mu yarda da su ba. In an yi shi a miƙa wanda ba musulmi ba. Mu kan muna da dokokinmu wanda ba a canjawa, dokokin wanda ya sama da ƙasa, ya yi duniya, ya yi lahira, ya yi kowa da kowa. Akan waɗannan dokokin za mu zauna. Idan an ce dole sai mun karɓa, to Allah za mu roƙa da wannan Alƙur'anin ya yi mana yadda za mu zauna lafiya, kuma Allah zai yi. Yarinya, kamar yadda na faɗa kwanan ba, Abubakar ya aure da yarsa tana da shekara 6. Annabi ya auri yarinya mai shekara 6. Amaryarsa ta tare tana da shekara 9. Abubakar ya ɗauki amarya daga gidansa, yarsa tana da shekara 9, ta tare gidan Annabi. To wane ne kuma zai zo cewa dole ƴaƴanmu sai sun kai 18 tukuna? To saboda haka ba za mu yarda da wannan ba. Mu musulmi muna da dokokinmu, inda akwai freedom of religion to za a bar mu da shi. Sai dai an goge cikin constitution babu freedom of religion, to wannan kuma wani abu ne daban sabo. Bismillah.
كذبت عاد فكيف كان عذابي ونذر.
Kazzabat adun fa kaifa kana azabi wa nuzur. Saboda saukin Qur'anin ne kake gani duk duniya ba littafin da ake yawan karanta shi sai shi Qur'ani, ba wanda ake yawan haddacewa sai shi Qur'ani, ba wanda ake yawan fassarawa sai shi Qur'anin, da wanda suka iya da wanda suke koyo irin mu, duk Alqur'anin da ake fassarawa. Kazzabat adun fa kaifa kana azabi wa nuzur. Ya Rasulullah, ka ga kafiranka yadda mutanen Annabi Nuhu suka ƙaryata shi na halakar da kafiransu, ga waɗansu kuma wanda suka biyo daga baya. Adun adawa, adan al'ula, kazzaba sun ƙaryata annabinsu Annabi Hudu. Kazzabat adun fa kaifa kana azabi wa nuzur. Ya aka yi ne su ma da suka ƙaryata, ai ba su zauna lafiya ba. An aiko musu da wata iska mai ƙarfi, layalin wa samaniyata ayyamin husuman fatara alqawma fiha sarayka annahum ajazu nakhlin khawiya fa hal tara lahum min baqiya. Iska ce ta kakka da su, ce ta ciccire su, tana jifa da su, ta wurgar da mutum sama, ya tafi sama, ya dawo ya faɗi ta kansa ya fashe. Haka aka yi a sab'a layalin, darare guda 7, wa samaniyata ayyamin, wuni 8, sai da aka halakar da garin duka, ya zama babu kowa, ba abun da ya saura. Tuzammir kullu shay'in bi amri rabbiha fa azu la tara illa masakin, sai dai kangayen gidaje ne kawai suka saura.
Inna arsalna alaihim rihan sarsaran fi yawmin nahsin mustamir.
Inna arsalna alaihim rihan fi yawmin nahsin mustamir. Inna mu ne arsalna muka aika musu da rihan, wata iska mai ƙarfi, fi yawmin nahsin, a ran Laraba, mustamirrin, ya zama na hisa gare su kafirai, mustamirrin abun ya ci gaba tun daga ran da abun ya faru har kwana 7 wuni 8.
Tanzi'un nasa ka'annahum a'jazu nakhlin munqa'ir.
Tanzi'un nasa ka'annahum a'jazu nakhlin munqa'ir, tana cicciro mutane daga inda suke ɓoye, tana cicciro su, tana jifa da su, Ka annahu ajazu nakhlin munqair, kaman ka ce itatuwan dabinai ne aka ciccibo su, aka cicciro su, wanda suke aka ɗauko su tun daga tushen su aka jefar da su.
فكيف كان عذابي ونذر؟
Ya Rasulullah, yaya ka gani wayannan kafurai? Na sa an musu wa'azi, suka ce sawa'un alaina aw wa'azta am lam takun wa'izin in hadha illa khuluqul awwalin wa ma nahnu mu'azzabin fakazzabu fa ahlaknahum. Suka ce ko kai wa'azi ko kai kai wa'azi, ba za mu canja matsayin mu ba, ba za mu canja matsayin mu ba. Shikenan sai Allah ya aiko mu da wannan iska, fi yawmin nasu mustawi tanzi'un nas ka'annahum a'jazu nakhlin munqair fa kayfa kana azabi wa nuzur. Yaya kaga azabata da ta zo ta sauka akan waɗannan kafirai bayan mai gargaɗi yayi gargaɗi? Azaba dai ta sauka wurin da ya kamata ta sauka, domin suka nema suka ce a kawo ta, a kawo ta. Fatina bi mata idan in kunta min sadiqin, kawo mana azabar da kai alkawari in dai maganar ka gaskiya ne. To ta zo ta sauka din, kuma masu gargaɗi sun yi gargaɗi, sun yi gaskiya, sun isar da aika, mai kawo azaba kuma ya kawo azaba.
ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. Har yanzu da ana maimaita mana, ana kwadaita mana karatun Qur'ani ɗin nan. Ga karatun Qur'ani, Allah ya kawo mana Alqur'ani, littafin Allah mai saukin karantawa, mai saukin haddacewa, mai saukin fahimta, wanda bai da iyakan ilimi a cikinsa, bai da iyakan ilimi a cikinsa. Ba littafi mai ilimi da yawa kamar Alqur'ani, ba littafi mai saukin karantawa, mai saukin haddacewa kamar Alqur'ani. Qul law kana al-bahru midadan li kalimati rabbi lanafida al-bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau jina bi mislihi madada. Wato da kogin Pacific za a dura shi gaba ɗaya tawada, a samu su koguna guda bakwai a haɗa duk da shi a dura, sannan duk abin da aka gani a duniya a mai da shi alƙalami, a yi ta rubutun fassara kalmomin Allah, yana daga cikin su Alƙur'ani. Sai tawadar ta ƙare, alƙaluman su ƙare, fassaran kalmomin bai ƙare ba. Fa hal min muddakir, ko akwai wanda zai wa'azantu, ya zo ya karɓi wa'azin Qur'anin nan, ya karanta Qur'anin nan, ya haddace Qur'anin nan, ya fahimci Qur'anin nan, ya wa'azantu da wannan Alqur'ani? Ana kiran mu ne.
كذبت ثمود بالنذر.
Kazzabat Samud bin nuzur. Bayan zamanin Annabi Hudu da kafiransa, mun halakar da kafiransa. Samudawa, mutanen Annabi Salihu wanda suka gaji ƙasa bayan Adawa, su ma sun ƙaryata Annabi Salihu. Kazzabat Samudu bin nuzur, sun ƙaryata masu gargaɗi, sun ƙaryata Annabi Salihu.
فقالوا أبشرا منا واحدا نتبعه إنا إذا لفي ضلال وسعر.
فقالوا أبشرا منا واحدا نتبعه إنا إذا لفي ضلال وسعر. Suka ce ya Salihu qad kunta fina marjuwan qabla hadha atanhina an na'budu ma ya'budu aba'una wa inna lafi shakkin mimma tad'una ilayhi murib. Qala ya qaumi ara'aytum in kuntu ala bayyinatin min rabbi wa atani minhu rahmatan wa man yansuruni min la in asaitu fama tazidunani ghayra takhsir. Wa ya qaumi hadhihi naqatullahi lakum aya fadharuha ta'kul fi ardillahi wa la tamassuha bisu'in fa ya'khudhukum adhabun qarib. To sai suka ce nu Salihu, lokacin da baka so waɗannan maganganu naka ba, muna ganin duk garin nan babu kamar ka a kirki, ba kamar ka a adalci, babu kamar ka a gaskiya, babu duk halin da za a ambata mutum mai kyau baka da abokinsa a nan garin. Har muna shirin mu nuna ka cewa ba kamar ka din, gashi ka kullu mata wannan hanya, wai ka ce a bar bautan abin da iyayenmu da kakanninmu suke bautawa. Sai da yayi tawazi, yayi tawazi dai, sai suka ce to yanzu in kana so mu gaskata ka, ka nuna mana mu'jiza kai da kaifi taguwa. So suka ce suna son wannan dutse ya aifi taguwa, wato raƙumi ta mata, taguwar kuma ta aifi ya yanzu. Shikenan sai na Salihu sai yayi sallah raka biyu, roƙi Allah. Shikenan nan da nan sai dutse yayi nishi ya aifi raƙumi, wato taguwa ta mata. Ita taguwar nan da nan sai ta haifi ya ta mata. Sai aka ce to shi ga Allah ya karɓi Abin da kuke faɗa, amma sai ku musulunta. Amma akwai sharaɗi, wannan raƙumi na Allah zai sha ruwa, ran da zai sha ruwa ku ba za ku sha ba, rannan nono za ku sha. Washe gari ku za ku sha ruwa, ita kuma ba za ta zo ta sha ruwa ba. Wala kum shirbu yawmin ma'lum, wato ranan shan ruwan ku daban, ranan shan ruwanta daban. Amma in gobe za ta sha ruwa, to daga yau sai ku tattari ruwan ku ku ajiye, ita kuma gobe za ta bi ta ba ku nono duk garin, amma shan ruwan ku sai jibi. Sai suka kosa da wannan kawai yadda muke karantawa dai ya wuce. Kazzaba Samud bin nuzur fa qalu, sai suka ce abasharan minna wahidan nattabi, yanzu kun yarda duk garin nan gabaki ɗaya mu sa mutum ɗaya a gaba mu ce za mu bi shi, kun yarda? Inna idan lafi dalalin wasur, kenan mun zama batattu ko mahaukata.
ألقي الذكر عليه من بيننا بل هو كذاب نشر.
A wulqiyar zikru alayhi min bainina bal huwa kazzabu nashir. Yanzu duk garin nan ba wanda Allah zai aiko wurin sa, ba wanda Allah zai bashi aika ya kawo mana sai shi shi kadai. Duk garin nan shi kadai za a turo a ce shine kare Allah aiko. Ƙarya yake yi, ƙarya yake yi, wato magana ta ƙarya yake yi. Kazzabu wai mai ƙarya ne in ji su kafiran, ashirin mai mugun hali.
سيعلمون غدا من الكذاب الأشر.
Sayalamuna gadan man kazzabu nashir. Ubangiji ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, wato su kafiran Annabi Salihu da suka ce mai ƙarya yake yi, mai ashararanci ne. Allah ce to bari ka gani gobe sa gani wane ne maƙaryaci, wane ne turarin yufsiduna fil ardi wala yuslihun. Sai aka tara mutum tara suka yi shawarar yadda za su yi da raƙumin. Mutum tara nan sai suka yi shawara ya za mu yi. Qalu taqasamu billahi lanubayyitannahu wa ahlihi thumma lanaqulu liwalihi ma shahidna muhlika ahlihi wa inna lasadiqun. Suka ce mu yi shawara mu sa ɗayan mu je ya kashe masa raƙumin, idan sun zo in ya zo ya tambaya mu ce ba mu ga kayanka ba, ko magana da muke gaya maka gaskiya ne, ba mu ga kayanka ba. To sai aka shirya wannan ƙudarun, ya tsaya ya fake ya kashe wannan raƙuma ta Allah, ya harbe ta, ya sare ta, ya kashe ta. To sai ɗan ya yi kuka sau uku, da ya kuka sau uku Annabi Salihu ya ce na raƙumi, suka ce ba mu san inda yake ba. Sai aka ce masa ai an sun halakar da raƙumi, sun kashe taguwa. To wai ina ɗan? Aka ce ɗan ya yi ihu sau uku, ya gudu ya shiga dutse ya ɓata. Shikenan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam to tamatta'u fi dirikum salasata ayyam zalika wa'dun ghayru makzubi. To Allah ya ba ku notice kenan kwana uku za ku yi, daga ba za ku halaka bayan kwana uku. Haka din ko fa damdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim, sai Allah ya halakar da su da zunubin nan nasu.
فكيف كان عذابي ونذر.
Fa kaifa kana azabi wa nuzur. Ya Rasulullah, ya ka gani, ya saukar azaba ta akan samudawa kafirai, yaya ka ga gargaɗin da Annabi Salihu ya shayi musu, ya shayi musu suka yi karɓa.
إنا أرسلنا عليهم صيحة واحدة فكانوا كهشيم المحتضر.
Inna arsalna alaihim sayhatan wahidatan fakanu kahashimil muhtazir. Ihu ɗaya kawai aka yi musu, ihu tsawa guda ɗaya kawai aka yi musu, fakanu sai suka zama kahashimil muhtazir, suka zama kaman shingen ciyawa wanda dabbobi suka tattake.
ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. حقيقة mun sauwake wannan alqur'ani don a haddace shi, don a wazantu da shi, ai aiki da shi. Ko akwai wanda zai wazantu ya karɓi wa'azin nan, ya nemi haddace Qur'ani, ya san abin da yake cikin Qur'ani, ya imani da alqur'ani, ya imani da alqur'ani, ya aiki da alqur'ani.
كذبت قوم لوط بالنذر.
Kazzabat qaumu Lutin bin nuzur. Bayan an halakar da kafiran Annabi Nuhu, an halakar da kafiran Annabi Hudu, an halakar da kafiran Annabi Salihu, to ai mutanen Annabi Ludu su ma sun karyata annabawa, tunda sun karyata Annabi Ludu. Kazzabat qaumu Lutin bin nuzur. Inna arsalna alaihim hasiban.
إنا أرسلنا عليهم حاصبا إلا آل لوط نجيناهم
Inna arsalna alaihim hasiban illa ala Lut najjaynahum bi sahar. Muka halakar da su da asuba, muka tsayar da Annabi Lut da mutanen da suka yi imani da shi da asuba din, domin lokacin da abun zai zo, walamma jar rusuluna Lutan siya bihim wa daqa bi zar'an wa qalu la takhafu wa la tahzan. Walamma jar rusuluna Lutan siya bihim wa daqa bi zar'an wa qala hadha yawmun asib. Lokacin da su mala'iku suka taso da gidan Annabi Ibrahimu suka zo gidan Annabi Ludu, Annabi daga ya gansu je anna akwai ranar mawuyaciya, ga baki mutanen kirki masu kyau, yanzu yan banzan nan in sun ji labarin za su zo su dame ni. Shikenan ko sai kafirai suka zo, matarsa sai ta ba da labari an yi baki samari kyawawa, wato za su zo su yi Ludu da su, a'udhu billahi. Sai ko suka zo a guje, yura'una ilai, suna gudu suka zo ga baki. Annabi Ludu ya rufe gida, suka karya ƙofa, yana ce, alaysa minkum rajulun rashid, shi ba mai hankali ne a cikin ku wanda za a yi magana da shi? Alaysa minkum rajulun rashid, ba wani mai hankali ne wanda za a yi magana da shi? Shikenan sai Jibril ya ce Ludu, kwantar da hankalinka. Sai ya ɗauki kaɗan daga cikin fukafukin sai ya shafa fiskokin waɗanda suka zo. Shikenan sai ido ya rufe. Su kan wanda suka zo ɗin da su ne aka karya tumu, idon su ya rufe, ba su koma gidajen sai suna shafan garu, ba gani, ido ya liƙe duk gaba ɗaya. To shikenan kamun ayi babban.
نجيناهم بسحر.
Mun tsayatar da Annabi Ludu da mutanensa, amma kuma wajen nafiya ghaira baiti min muslimina, ai ba wai mutane ne da yawa ba, gida ɗaya ne kawai gidan Annabi Ludu, nan ma banda matarsa.
نعمة من عندنا كذلك نجزي من شكر.
Ni'matan min indina kazalika najzi man shakar. Wato halakar da kafirai da tseratar da annabi da muminansa. Man shakar, kuma duk wanda min indina daga gare mu, kazalika najzi man shakar, kuma duk wanda ya gode mana, yayi haƙuri ya gode mana, to haka za mu saka masa. Kai ma kai haƙuri, za mu saka maka, mu halakar da kafiran nan naka, mu gadar da mutanenka ƙasa, ya Rasulullahi.
ولقد أنذرهم بطشتنا فتماروا بالنذر.
ولقد أنذرهم بطشتنا فتماروا بالنذر. ولقد حقيقة Annabi Ludu أنذرهم ya ba kafiran nan tsoro, tsoron batshatana cewa in kuna yin haka ba Allah zai kama ku, in kuna yin haka ba Allah zai kama ku, in kuna yin haka Allah zai kama ku. Ya ba tsoro, ya ba tsoro. Fatamarau suka yi ta jayayya bin nuzuri da manzanninmu.
ولقد راودوه عن ضيفه فطمسنا أعينهم فذوقوا عذابي ونذر.
ولقد راودوه عن ضيفه فطمسنا أعينهم فذوقوا عذابي ونذر. Sai suka yi ta neman za su yi lalata da waɗannan baƙi nasu, taqullaha wala tukhzuni fi dhayfi, wattaqullaha wala tukhzuni fi dhayfi, alaysa minkum rajulun rashid, alaysa minkum rajulun rashid, qalu la in lam tantahi ya Ludu, kaza kaza ka, haka dai, fadamasna ayunahum, sai muka shafe idon su tun daga wannan lokacin, su wanda suka fara zuwa kam, kamun mu ɗauki garin gaba ɗaya mu kifar.
ولقد صبحهم بكرة فذوقوا عذابي ونذر.
عذاب مستقر. بكرة.
ولقد صبحهم بكرة عذاب مستقر.
ولقد صبحهم بكرة عذاب مستقر. Da mala'iku suka isa suka ba da labari za su kifar da garin ne, suka gaya wa Annabi Ludu. Sai ya ce, suka ce masa, inna maw'idahum subh. Sai ya ce, yaushe za ku halakar da garin? Fasri bi ahlika bi qit'in min al-layl wa la yaltafit minkum ahadun illa imra'atak innahu musibuha ma asabahum inna maw'idahum as-subh alaysa subhu biqarib. Ce to, kaga mun makantar da waɗannan koye, to ba su kaɗai ba, duk garin za mu kifar da shi yau. Abinda za mu gaya maka, da kai da iyalanka, banda matarka, duk ku fita ku bar garin nan, kuma kar ku yi waiwaya in kun fita. Da yaushe ne ne? Sai aka ce da asuba. Ce har asuba? Sai mala'iku suka ce, alaysa subhu bi qarib? Ai asuban ma ai kusa ne, ai kusa ne. To da lokacin yayi, ya fita da iyalan nasa, sai matarsa Sai ta dama sun gaya masa matarsa tana daga cikin wanda za ta halaka. To sai ta koma ta shiga garin, sannan aka ɗauki garin sama sama, aka nuna shi sama, sai aka zo aka kiwar da shi a cikin wuta, kuma aka ta jifan da duwatsu. Fajalna aliyaha safilaha wa amtarna alaiha hijaratan min sijil mandudin musawwamatan inda rabbik. Wato aka yi ta dukan su da duwatsu, azabar duniya ta haɗe da azabar lahira nan da nan. Fajalna aliyaha safilaha wa amtarna alaiha hijaratan min sijil.
فذوقوا عذابي ونذر.
Allah ya ce musu fazuqu, ku ɗanɗani azabi, azaba ta, wa nuzur, da kuma gargaɗin da nasa aka yi muku ba su bai amfani ba, dama fa ma tugunin nuzur.
ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
Walaqad yassarna alqur'ana lizikr fa hal min muddakir. Walaqad haqiqa yassarna alqur'ana, mun sauke alqur'ani lizikri don wa'azantuwa, fa hal min muddakirin, ko akwai wanda zai wa'azantu? Kowa aka karanta masa qur'ani haqiqa ya wajaba ya wa'azantu, ya ji labarin abin da ya faru ga mutan da, shi kuma ya ga wani hali yake ciki. Dama tun daga farkon Bakara an nuna mana ga shedan, ga mala'iku, ga Adam. Shedan dai an ce ya yi sujjada wa Adam, ya yi girman kai ya ƙi. Allah yana magana, shi ma yana magana. Ashe ni ne zan ce ka yi sujjada ka ƙi? Ya ce Allah da ka umurce ni maka sujjada kai ne, ko akan kaya ko akan wuta zan maka, amma wannan ba zan masa sujjada ba. Sai ya daina ganin wanda yake ba da umurnin, sai ya dubi shi wanda aka ce masa sujjada din. Sai aka samu layi ya tafi. Mala'iku aka ce usjudu li Adam fasajadu, mala'iku aka ce ku sujjada wa Adam, nan da nan sai suka yi sujjada. Kaga wannan layi ma ya tafi. Layin wanda ake ku yi mun yi ya tafi ta hannun dama, layin wanda aka ce kai ya ce ba zan yi ba ya tafi ta hannun hagu. To kullum haka abin yake tawa, in kana so ka bi layin wanda aka ce su yi, layin mala'iku kenan, ga inda zaka. In kana so ka bi layin wanda aka suka ce sun ki, ga inda zaka. Saboda haka abin yake tafiya kullum, mutanen Allah daban, mutanen shedan daban, mutanen Allah daban, mutanen shedan daban. Kuma mutum zai iya ganewa, ganewa da zaka yi, zaka gane shin annabi kam sallallahu alaihi wa sallama ba Allah ya aiko shi rahmatan lil alamin ba, ba zai zama rahama ga mutane ba? To shikenan sai ya ce, sai aka nuna cewa abin da zaka fara yi in zaka zama mutumin annabi, la ilaha illallah Muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To wannan shi zaka riƙa har abada, har ka mutu abin da zaka riƙe kenan shine halinka, la ilaha illallah ɗin nan. Kai imani da Allah, ka kadaita shi, ka bi umurninsa, inda ka kasa ka tuba, ka dinga tafiya kenan. Nan kuma ɓangaren girman kai da naƙi, ban yadda ba, ba zan yi ba, shi ko ɓangaren shaiɗan. To sai ka duba ga ina ne ake cewa naƙi ban yadda ba, ina ake cewa na yadda zan yi. To duk inda aka ce na yadda zan yi, to ɓangaren inda umurni yake kenan. Naƙi ba zan yi ba, to ban yadda ba, to shine ɓangaren wa'ancan. Sai dole kuma ana tafiya za a gane. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah yana yin rahama ga wanda yake koyar da alheri, mala'iku ma suna yi masa addu'a, kai har kifi a kogi yana yi masa addu'a, har tururuwa cikin ramin tana wa wanda yake koyar da alheri addu'a. Shin malami ne wannan yana koyar da Alƙur'ani da istighfari da salatin annabi da la ilaha illallah da haɗa kai da dukkan musulmi da kyauta zato da dukkan musulmi da girmama kowane babba da tausauya kowane ƙarami. Aikin wannan malamin kenan abin da yake karantarwa. Wannan malami ko yana karantar da kowa kafiri ne sai wanda ya bi shi. In an ambaci wani wali ya ce dodo ne, kar ku yarda da shi. Yana koyar da zagi, yana koyar da kafirtar da musulmi, yana koyar da zagin, yana koyar da raina manya. Duk abin da ya lalata ƙasar mu kenan aka ce ba tarbiyya din, ai wannan hanyar ce ta kawo wannan. To an zagi Sidi Abdul Qadir, an zagi Shehu Dan Fodiyo, an zagi Shehu Tijjani, ina sauran ladabi? Duk wanda kaji an ce babba ne, to dole fa ya dangantu da wannan. In kaji an ce za a kai wa sarki gaisuwan ban girma, za a kai masa gaisuwa na ban girma ko?
To zaka tarar girman nan ya samo shi ne daga gidan Shehu Dan Fodiyo. Shehu Dan Fodiyo ya samo ne gidan Sidi Abdul Qadir. To su ma an ce kafurai ne kada yanzu da shi, to ina sauran girma? Saboda haka ake cewa wai tarbiya ta lalace, tarbiya ta tabarbare, ba girmama manya. To an zagi manyan, ko uwansu ma an zaga, balle fa su mabiya, balle su mabiya, ba wani babba. To ɓangaren da ake koyar da ladabi da istighfari da salatin annabi da la ilaha illallah, kai a ganinka, da koyar da Qur'ani, da ɓangaren da ake koyar da zagin waliyai, zagin manya, rena manya, tada hankali, tada tawaye, ƙwace masallatayyan mutane, don Allah ina alheri yake, ina sharri yake? Ka taba ji an yaƙi musulmi an ƙwace masallacinsa? An taba yi a yaƙi musulmi a ƙwace masa masallaci? To shi musulmin da me yake a wurin? To kai ko in ka ƙwace me za ka yi? To zagin mutane, zagin waliya za ka yi kai in ka ƙwace masallaci. Saboda wato faman sha falyumin, man sha falyakfur, kowa ya san inda alheri yake yanzu kam ya gane. Ina ne ake samun yara ƙanana sun haddace Qur'ani? Bangaren waɗanda wanda suke zikiri, fasalu ala zikri in kuntum la ta'lamuna. To saboda haka ne, don Allah don Annabi mu haɗa kanmu, mu samu zaman lafiya, kar mu yi ganganci, mu yi girman kai, mu dage akan ƙarya, mu ce ƙaryan nan ita muka gada, ba za mu batta ba, muna goyon bayan wani ko ya mutu, muna goyon bayansa. A ɗauko wani abu kaɗan a ɗora a cewa shi ma wani abu ne, wannan duka abin nan ne.
ولقد جاء آل فرعون النذر.
Walaqad jaa fir'auna nuzur. Kamar yadda ka ji kissar annabi Nuhu da kafiransa, annabi Hud da kafiransa, Annabi Salihu da kafiransa, annabi Lut da kafiransa. Wato annuzuru masu gargaɗi, mun aike su wajen Fir'auna, shi ma mun aiki Annabi Musa da Annabi Haruna sun je sun masa gargaɗi, zaka ji yadda ta kwashe su din ma.
كذبوا بآياتنا كلها فأخذناهم أخذ عزيز مقتدر.
Argar jara fir'auna nuzur kazzabu bi ayatina kulliha fa akhadnahum akhdha azizin muqtadir. Da muka aiki Annabi Musa da Annabi Haruna wajen Fir'auna, aka yi ta bugawa, aka yi ta bugawa, inni rasulu rabbil alamin, ni Allah Ubangiji ne ya aike ni zuwa gare ka ya Fir'aun. Yace ma rabbul alamin, ya rabbul alamin, wai me Allah, wai shine Allah ko wane ne rabbul alamin kuma? Musa ce rabbus samawati wal ardi ma bainahuma, Ubangiji sama da ƙasa da abin da yake tsakani. Yace me haka? Yace rabbul mashriqi wal maghribi ma bainahuma. Ce me haka? Ce rabbukum wa rabbu abaikum wal awwal, Ubangijinku da ku da iyayenku na farko. Kaji kuma zagi aka koma, wai za a zagi iyayenmu. To haka dai aka kwashe, aka ya nuna masa ce fati fati walau ji tuka bishe mubin, zan sa ka a kurkuku. Yace ko gana kawo maka hujja daga Allah, ce kawo shi in gani. Shikenan sai Annabi Musa ya nuna hannu, ya nuna sanda, ya nuna hannu, ce a a a, ashe sihiri ka ko cikin shekara 10 ba ma ganin ka dina, ce sihiri ka koyo. To wal nadiyar na gaba sihirin misli, za mu kawo maka masu sihiri ƴan uwanka su yi mana maganin ka. To shikenan aka zo aka buga din, Annabi Musa ya ci nasu, duk da haka wasu musulunta ba, aka yi ta aika musu da abubuwa, fa arsalna lahum tufana wal jarada wal qummala wad dafadi wad dam ayatin mufassalat. Aka nuna musu abubuwa wajen tara na ban mamaki, amma duk da haka ba su yadda ba. Shi yasa Allah ke ce kazzabu bi ayatina kulliha, sun karyata ayoyin mu tara dukansu. Kulliha ɗin nan ba wai dukan ayoyin Allah ne Fir'auna da mutane suka karyata ba. Ai tun uwar Fir'auna bata haife shi ba akwai ayoyin Allah da yawa, ina ya gansu balle ya karyata su. A'a, ayoyin Allah guda tara ɗin nan, wala gadatina Musa tis'a ayatin bayyinatin, su ne Allah yake cewa ayatina kulliha, sun karyata ayoyin mu dukansu. Kazuyatina kulliha fa akhadnahum akhdha azizin muqtadir, sai muka yi musu kamu irin kamu na mai iko mai ƙarfi. A wajen ayyumatatuna ilan ne, sai muka jefa su a cikin ruwa, muka halakar da su cikin ruwa.
أكفاركم خير من أولئكم أم لكم براءة في الزبر؟
Akuffarukum khairun min ulaikum am lakum bara'atun fi zubur. Ya ku kafiran Makka da sauran kafiran duniya, shin kafiranku da kuke da su sun fi waɗannan girma, sun fi waɗannan kafirci? Ba su kai ba. Am lakum bara'atun fi zubur, ko kuma su waɗancan sun yi kafirci an halakar da su, ku sai ku yi kafirci ba za a halakar da ku ba? Wato kuna da wata takarda ne ta kuɓuta wadda ke rubutacciya, kuka za ku yi kafirci amma ba za a halakar da ku ba, kuna da shi? Babu.
أم يقولون نحن جميع مستمر.
Muntasir.
منتصر. سيهزم الجمع ويولون الدبر.
Am yaquluna nahnu jami'un muntasir sayuzamu al-jam'u wa yuwalluna ad-dubur. Am yaquluna, ko suna cewa su kafiran Maka, nahnu jami'un muntasir, mu jama'a ce wanda take hada kai dan taimako, mu taimaka mu kauda abin Muhammadu, haka suke cewa. Allah ce to sayuzamul jam'u wa yuwalluna ad-dubur, da sannu za a karya wannan jama'a sai sun ruga a guje sun ba da baya. Kuma haka din sahabbai suka ce muna karanta wannan aya ba mu san fassarar ta ba, sai ranan Badar muka ji annabi na ce sayuzamul jam'u wa yuwalluna dubur, za a karya wannan jama'a ta kafurai sai sun juya sun ba da baya. Aka karya kafuran ku, aka karya, aka kashe mutum 70 daga cikin manyan su, aka kawo mutum 70 daga cikin manyan su aka daure suka ba da baya. Sayuzamul jam'u wa yuwalluna dubur. Aisha tana ce ina kankanuwa nake ji annabi na karanta irin wannan karatu, bali sa'atu mau'idun wa sa'atu arhewa amar. Ina yarinya nake ji annabi na karanta irin wannan karatu, bali sa'atu mau'idun wa sa'atu arhewa amar.
بل الساعة موعدهم والساعة أدهى وأمر.
Bali sa'atu mau'iduhum wa sa'atu arhewa amar. Kaji yadda na yi da wa'ancan kafirai da suka wuce, na halakar da su, kafiran kama zan halakar da su, za ka ga sun ruga a guje, jama'a su sun ruga a guje sun ba da baya, mun karya su. Kuma duk abin da muka yi musu na kashe mutum 70 da ɗaure mutum 70 ɗin nan, ƙarfinsu ya karye. Wannan kaɗan kenan. Wala nuziqannahum min al'azabi alladhi duna al'azabi al-akbar la'allahum yarji'un. Akwai sauran azaba babba. Bal ba haka ba ne, dan wannan azaban da aka musu kaɗan ne. Bal sa'atu maw'iduhum, mun yi alkawari da su akwai azaba tana jiran su ranar tashin kiyama. Wasa'atu, tashin kiyama al'amarinsa adha wai yafi bala'i wa amar yafi daci akan abin da ya same su a Badar.
إن المجرمين في ضلال وسعر.
Innal mujrimina fi dalalin wa su'ur. A lahira su kafiran nan yadda suka bata a duniya, faman kana bi yazi amahu bil akhirati amin wa adallu sabila. Yadda suka bata a duniya haka za su bace a lahira, ba za su samu wanda zai cece su ba. Fi dalalin, suna cikin bata, wa su'urin da ƙunan wuta, dalalin wa su'urin da ƙunan wuta za su gamu da shi a lahira.
يوم يسحبون في النار على وجوههم ذوقوا مس سقر.
Yawma yushabuna ala fi nari ala wujuhihim zuqu massa saqar. Yaushe ne za su gamu da wannan babban bala'i fiye da wannan wanda suke cikin bata cikin azaban wuta? Yawma yushabuna fi nari ala wujuhihim zuqu massa saqar. Yawma ranan da yushabuna za a yi ta jansu a cikin wuta da fiskokinsu, ake jansu da fiskokinsu a cikin wuta, ana ce zuqu massa saqar, kudan ɗari azaban wuta dai, kudan ɗari shafar wuta, kudan ɗari azabar wuta, ana gaya musu hakan nan.
إنا كل شيء قدرنا إنا كل شيء خلقناه بقدر.
Sai na mai shiga ɗari ga yanzu za ka shiga Tijaniya. Tijaniya Allah ya ce yana son mai yi, yana son ayi, amma ba ce dole ba. Inna la yuhibbu tawwabina wazkuru ma rabbika bukratan wa asilan wazkuru la kaseeran la'allakum tuflihuna. Amma ya ce faman sha'a, wanda ya ga dama, faman sha'a attakhadha ila rabbi sabilan. In mutum ya ga dama ya shiga to ta zama dole a kansa, in an shiga ba a fita, saboda wa'ahu bil ahadna al ahda kana mas'ulan. Ba hada da wata dariƙa, ba ziyarar wasu wali sai wanda suke cikin dariƙa, ziyara bara ce sai wanda bai da gata yake bara. Kulawa da sallah da yin ta cikin jama'a da girma iyaye da jam'in wazifa da jam'in zikirin juma'a, ba a shan taba, A ƙara tsoron Allah don a samu bin umarnin Allah da nisantar abin da ya hana. Za ka iya? Na baka dai ga Shehu Tijjani, ka ce ka karɓa, ka ce alhamdulillah, ka je a koya maka.
Zuwa ga shugabanmu, jagoranmu, Sheikh Yasmin Bauchi, bayan gaisuwa tare da fatan alheri. Jiya na ji an karanta wata wasiƙa wacce take nuna cewa akwai katin wata jama'iyya wanda ta sa kulo. To, shin mu musulmai ya yiwu mu amshi wannan kati mu yi amfani da shi ko kuwa lamarin yake?
Wato jam'iyya a Najeriya ba a kirkiro jam'iyya a Najeriya don musulmi ko don waɗanda ba musulmi ba. In an kirkiro jam'iyya a Najeriya ta ƴan Najeriya ce. To amma ka'idar wannan gwamnati yadda muka gano ita tana so ta mai da komi na ɓangare ɗaya na Kirista. Saboda haka waɗansu ma suna yawo a cikin suna cewa Yesu ya ba su Najeriya, ko musulmi sun yadda ko su yadda Yesu ya ba su Najeriya. Saboda haka sa cross ɗin nan akan wannan kati sun ci mutuncin musulmin da yake cikin jam'iyyar, ko ba zai cutu ba don ya riƙe katin, don innamal a'malu binniyati. Kowane mutum da niyyarsa ake duba, bai karɓi katin don shi ya zama kan ba, ya karɓi katin ne don ya zama jam'iyya ta siyasa. Allah ya kiyaye mu. Ko da saura ne?
Ni ne ɗan kasuwa ne. Sai kasuwan ta kare min. Sai na je na kama shago, sai mutane na kawo min kaya ina sayarwa, amma kowanne na sayar masa nakan karɓi naira 10 10 a wajen wanda na sayar ma da kaya. To ina cikin wannan hali sai kuma na soma karɓar naira 10 10 a wajen masu sayen. To suna bani, masu sayen suna bani naira 10 10, amma suna ma Allah ya isa. Yaya hukuncin wannan?
Wato ya kamata mutum zai karɓi kuɗi, ya karɓi kuɗi an ɗibi nafsin, ya karɓi kuɗi akan mutanen da zai karɓi kuɗin nasu suna cikin so, ya karɓi kuɗin, ko ko akwai muƙabil, akwai abin da ya yi musu don wannan kuɗin ya karɓi, don wannan abin da ya yi musu ne suka ba da kuɗin. To wannan ko da sun yi Allah ya isa, tunda akwai abin da kai musu ba zai kama ka ba, amma abin da kai musu ka danne suka karɓi kuɗin su, in sun ci Allah ya isa zai kama ka.
Alhamdulillah.
Allah ya kiyaye mu. Allah ya kiyaye mana addinin mu da imanin mu. Allah ya kiyaye mana ƙasar mu. Allah ya mu lafiya da zaman lafiya. Mai karɓar wasiya, bismillah. In za ka karɓi Tijjani an shiga ba a fita, ba hara da wata ɗariƙa, ba a ziyarar sole sai wanda suke cikin dare. Za ka kula da sallah, za ka biyayya wa iyayenka, za ka yi jam'in wazifa da jam'in zikirin juma'a in ka samu ƴan uwa, ko ba ka shan taba, za ka ji tsoron Allah ka aikata abin da Allah ya ce, ka nisanci abin da Allah ya hana. Za ka iya? Na ba ka zai ga Shehu Tijjani, ka ji a koya maka yadda ake yi. Allah ji kan iyayenmu, Allah ji kan mu, Allah ji kan iyayenmu, Allah ji kan malamanmu da malaman malaman, Allah saka shi mu da alheri. Allah ya kiyaye mana addinin mu da mutuncin mu da ƙasar mu. Allah ya sa mu zauna lafiya. Allah karya kafirci, Allah ɗauka musulunci, Allah karya kafirci, Allah ɗauka musulunci. Allah ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah biya bukatun mu da bukatun wanda muke musu addu'a. Allah taimaki musulunci. Allah ji ga musulmi maza da mata, rayu da matattu, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil
Fatiha da salatul Fatiha.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.